Mutumi a tsiye, a kira wannan mutumi a tsiye shi, ba muƙabala za a yi ba, ba kuma debate za a kira wannan mutumi a tsiye shi, ba muƙabala za a yi ba, ba kuma debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba. Wannan kalaman da ya faɗa a tambaye shi, shin daidai ne a jingina su ga janibin Annabi? Tambayar da za a mai, ba magana za a zo a yi ta sharhi da bayanai na littattafai ba, a daidai ne a jingina wa Annabi ‘'ya'yan tumaki? Ana magana Annabi ka kawo magana ‘'ya'yan tumaki, daidai ne a shari'a wannan? Daidai ne a jingina wa Annabi ‘'ya'yan arna, kwatanta Annabi da ‘'ya'yan arna, wal iyazu billahi? Daidai ne a siffanta Annabi da ya halaka, ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da kuma kwarkwata, da kuma kwarkwata. Shi wannan bawan Allah, duk duniya ta ji ta gani, duk inda aka yabi Annabi, mu'jiza ta zo ta Annabi, kore ta yake. Duk inda aka jingina wa Annabi dauɗa da ƙazanta, sai ya tabbatar da ita. Wannan halinsa ne, kuma yana samun goyon baya ne daga 'yan izala na jihar Kano da na Najeriya. To su san a kira wannan mutumi a tsiye shi, ba muƙabala za a yi ba, ba kuma debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato Malam Bahaushe yana cewa abin dariya yaro ya tsinci haƙori. Abin dariya yaro ya tsinci haƙori. Wai shugaban lauyoyin 'yan ɗariƙa daga ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya, shugaban lauyoyinsu gaba ɗaya masu shigar da ita wannan ƙara, shi ne yake jawabi. Shugaba ne na lauyoyin da suka wakilci ɗariƙa don shigar da ƙara a kan maganar Malam Lawan Triumph. Wannan shine shugaban lauyoyinsu gaba ɗaya. Shi ne yake jawabi. Jawabansa suka ƙunshi cewa yanzu abin da suke buƙata ba zama za a yi na zube ban ƙwarya na hujjoji da dalilai ba, ba titsiye za a yi na hujja da dalili ba, ba littafi za a buɗe ba, ba hujja za a nema ba, ba ƙure wanda ake tuhuma za a yi ba. Abinda wato addinin Musulunci ya zo da shi, ayoyin Alƙur'ani suka nuna, shine duk lokacin da za a yanke wa wani hukunci, ba a yanke masa hukuncin sai an ba shi damar ya kare kansa, sai an ba shi damar menene hanzarinsa, yana da wani uzuri, yana da hanzari. Ku duba ku ga Iblis, shedan fa, Iblis wanda Allah subhanahu wataala ya masa umarni ya ce yi sujjada, ya ƙi yin sujjada. Amma kafin Allah subhanahu wataala ya yanke masa hukunci, sai da Allah ya ce qala ma mana'aka alla tasjuda iz amartuka. Qala ma mana'aka alla tasjuda iz amartuka.
Sannan ya faɗi dalilinsa.
Aka ce me dalilinka? Sai da aka bashi, aka bawa Iblis shedan, sai da Allah ya bashi dama ya ce kana da wani abu da zaka kare kanka, za a yanke ma hukunci. Za a yanke ma hukunci, amma menene, kana da wani abu da zaka iya kare kanka, ga dama. Ma mana'aka alla tasjuda iz amartuka. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Aka bashi dama ya kawo hujja, ya kawo wani abu da zai kare kansa, sai ya kawo wata gurɓatacciyar hujja gurguwa. Wai kawai ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Shikenan sai aka yanke masa hukunci.
Sakamakon
Sakamakon ya kasa kare kansa, ya kasa ba da wata hujja kwakwara akan abin da ya yi na yi wa Allah gardama da kuma wato kafircewa umarnin Allah, inadi ga umarnin Allah, ba iyakacin mukhalafa wal ma'siya ba. Al-inadu li amrillahi wal istikbaru ala amrillah shine abin da ya kafirta Iblis.
Al-istikbar, illa iblisa aba, ba iya aba ba, wastakbara. Wato ba da zarar mutum ya saba wa Allah ya zama arne ba, sai idan an samu al-istikbar. To abin da ya kafirta Iblis shine al-istikbar. Haka Samiri lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tafi munajati da Allah subhanahu wa ta'ala. Samiri ya je ya ɗebi gwalagwalan da su Fir'auna suka zubar, ya ɗebi waɗannan gwalagwalai ya je ya ƙera ɗan maraƙi. Lahu khuwarun wa qala hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Yace wannan shine abin bautar ku kuma shine Allahn Annabi Musa. Annabi Musa kuskure yayi ya tafi yace muku ya tafi munajati da Allah, amma wannan shine Allahn ɗan maraƙin nan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Annabi Musa ya dawo cikin fushi matsananci. Wa raja'a Musa ila qaumi ghadbana asifa. Qala ya qaumi bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum wa alqa alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay. Annabi Musa ya dawo cikin fushi matsananci har ya jefar da alluka na attaura da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Ya ja ɗan uwansa Annabi Haruna ya cikume shi, ya kamo kansa da gemunsa saboda tsananin fushin da ya yi lokacin da ya zo ya tarar da Banu Isra'ila sun koma suna shirka, suna bautar ɗan maraƙi koma bayan Allah. Amma duk da haka da aka zo aka gurfanar da Samiri, ba a yanke masa hukunci na lamisasa ba, sai da aka ce qala fa ma khatubuka ya Samiri. Me zaka ce ya Samiri? Kana da abin da zaka kare kanka?
Kana da jawabi?
Kana da wani jawabi da zaka yi ya Samiri? To shedan ga Samiri wanda ya yada shirka. Ku duba ku ga fushin da Annabi Musa ya yi, amma Annabi Musa ya san ka'ida ce ta Allah, shari'a ce, ba wanda ake yankewa hukunci sai an bashi damar tattaunawa da shi da bashi damar ya kare kansa.
Allahu akbar.
Qala fa ma khatubuka ya Samiri? Kana da wata hujja, me zaka ce? Za a yanke ma hukunci.
Kana da wani abu da zaka kare kanka da shi?
Kana da abin da zaka kare kanka, me zaka ce? Me zaka ce? Fama qala fama khatubuka ya Samiri. Shikenan ya kawo gurguwar hujja, bai iya kare kansa ba. Shikenan aka ce fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas wa inna laka maw'idan lan tukhlafa wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa huwa wasi'a kulla shay'in ilma. Ina fata muna fahimta. Da haka wannan abu da 'yan ɗariƙa suka yi na gujewa tattaunawa da gujewa maganar buɗe littafi, wato wannan wani rauni ne nasu ya bayyana, wata al'aurarsu ce suka ɗaga suka nuna wa duniya ƙaryarsu da rashin gaskiyarsu da rashin tsoron Allahnsu da ha'incinsu da wasa da suke da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine nan Allah ya tuna musu asiri, suka ɗauki al'aurarsu suna nuna wa duniya. Suka ɗauki al'aurarsu suna nuna wa duniya. Babban abin takaicin, babban abin mamakin, wanda aka bawa abin magana yayi wannan jawabin shine shugaban lauyoyin da suke shigar da ƙara. Shine yake barazana ga gwamnati cewa gwamnati ba zama za a yi ba yanda aka saba a jihar Kano, a zauna a ce a ɗebo littattafai a ƙure shi da littafi sannan a nemi ya tuba, irin abin da aka yi da wancan.
Na'am.
Wancan ɗan ɗariƙa, ba irin adalcin duniya da ba a yi wa ɗan uwanku ɗan ɗariƙa ba, Abdul Jabbar. Duk wani adalci na duniya sai da aka yi masa. Aka zauna da shi aka ce ya karanta. Bai karanta ba. A ƙarshe ya gamsu cewa wato ba shi da hujja, ba shi da dalili, maganganun da ya faɗa babu inda zai iya karanto su, ko da yana ƙaryar cewa kore su yake yi. Ya gamsu cewa ba inda zai iya samu waɗannan maganganu. Da ya koma gida ya fito ya ce yana ba da haƙuri ga al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga baya aka je suka ƙara ziga shi, ya zo ya canja magana. Adalci na duniya ba wanda ba a yi masa ba. A ƙarshe aka ɗauki lamarinsa aka danka a hannun alƙali Alƙali ɗan ɗariƙar Ƙadiriyya, almajirin gidansu. Aka bashi wato alƙalancin lamarin Abdul Jabbar. Ya shekara guda yana bashi damar kawo lauyoyi da tattaunawa, ya kawo, ya zo ya karanta maganganun nan da ya ce ya kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙazamin maganganu, ya faɗi a ina suke har ya kore, a ina aka samu waɗannan maganganu har Abdul Jabbar ya tashi ya kore su.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbatar da samuwarsu.
Iya wannan fa ake nema wajensa. Aka yi masa adalci na duniya gaba ɗaya. Wai ku ne yau 'yan ɗariƙa, saboda rashin ta ido, saboda rashin kunya da rashin tsoron Allah, da bayyana wa duniya al'aurarku, kuna bayyana wa duniya al'aurarku, kuna ɗaga takashinku kuna nuna wa duniya. Wai ku ne yau wai kuke cewa wai a zo kawai, a zo kawai, wai a kawai kuna ƙoƙarin kawai gwamnati ta yi muku abin da kuke so ne kawai. Ita kuma gwamnati, babu wata gwamnati a duniya da za ta iya muku wannan. Ita wata kuna fahimta ta, ko gwamnatin Fir'auna kuka dawo da ita, gwamnatin Fir'auna dai, Fir'auna dai wancan dai na Annabi Musa da aka halaka a abin nan Al-Bahrul Abyad, Fir'auna dai da aka halaka a wannan ocean din ta Misra, ko Fir'auna aka dawo da gwamnatinsa yau, ce muku zai a zo a zauna, yanda Fir'auna ya haɗa zama da As-Saharatu da Musa, haka Fir'auna ya haɗa zama tsakanin waɗannan abin nan bokaye da Annabi Musa, ce musu ya a zo a zauna. Wasu 'yan ɗariƙa gwamnati suke nema wacce ta fi ta Fir'auna zalunci. Kamar ni?
Allah ba za su samu ba.
Gwamnati suke so wacce fajircinta da zaluncinta ya ɗara gwamnatin Fir'auna. Wato kawai a kama musu mutum kawai a yi musu abin da suke so, amma maganar buɗe littafi ba sa so.
In ji lauyansu ba.
In ji fa lauyansu fa. Lauya fa da aka san lauya wanda shi ba shi da aiki sai evidence. Lauya fa da aka san shi lauya dama aikinsa fa shi fa karanta hujja ne fa. Shi fa aikin lauya fa sai a shekara ana shari'a, wannan ya kawo hujjojinsa, wannan ya kawo hujjojinsa, alkali yana zaune yana rubuta hujjojin kowane ɓangare. A ƙarshe alkali ya fito da jawabai gwargwadon waɗannan hujjojin da aka gabatar a gabansa. Ba haka alkali yake hukunci ba? In kowa ya gama kawo hujjojinsa, alkali kuma ya ce to yau za a yanke hukunci. Ya ce saboda hujjoji kaza da kaza da ɓangaren mai ƙara suka gabatar, da hujjoji kaza da kaza da kariya da ɓangaren wanda ake ƙara suka bayar, saboda haka ni alƙali ne a rana irin ta yau, date na kaza, na yanke hukunci iri kaza bisa dogaro ga hujja kaza da kaza da aka bayyana a gaban kotu. Ba haka ake shari'a ba? Wai wani shugaban lauyoyi ne yake cewa wai a bar magana buɗe littafi. Ku je ofishin kowane lauya, kowane lauya ku je ofishinsa, za ku ga ofishin yana cike da littattafai.
Shi ban da nasa aka rama kallawa ka ce da cewa kowa.
A ban da wannan lauya?
Shi ya ce ba buɗe littafi, shi shari'a za a yi zuba.
To shi wannan irin jakin lauya ne wannan.
Haka yake yi ba littafi.
Ku 'yan ɗariƙa, saboda Allah ya toshe muku basira, ana ɗan nemo lauyoyi masu hankali da sanin shari'a. Ku je ku nemo wannan jaki. Ku nemo wannan jaki wai shine shugaban lauyoyinku. Ku je ofishin kowane lauya a Najeriya, da musulmi da arne, ban cire muku ba.
Ɗan kura. Ƙwarai kuwa.
Ku je ku ga yanda suke sayan littattafai da na addini da jaridu da waye.
Tax.
Ba wanda ya san darajar abin da aka rubuta aka ajiye irin lauya. Duk duniyar Najeriya ma ba wanda ya san darajar littafi irin lauya.
Wani lauyan?
Lauya fa mai hankali, ba jaki.
Ni so da ke kada wannan ya shiga. Shi malamin yauwa, to alhamdulillah yauwa.
A wannan ba zai shiga ba, haba Malam Habibu. Yanzu wannan wai lauya ne yake kira. Kai jama'a, bari ku ji fa. Abin fa kama fa abin nan almara, ni da naje sai da na tsaya.
A kwanan ka ɗaya fa kana ji.
A'a, na ƙara saurare, na ce kai,
Wannan kalaman a kira wannan mutumi a tsitsiye shi ba mu a kira wannan mutumi a tsitsiye shi ba muƙabala za a yi ba.
bari ku ji. A'a, a titsiye shi to da duka ko me?
Za ka ji.
A'a, a titsiye shi kuma ba muƙabala ba. Ni ban sanya wani titsiye za a yi ba muƙabala ba.
Shi tsiye na ɗauka shi ne a zaunar da ni malam. Ka ce da ni kawo dalilanka ko?
Kawo dalilanka ni mu shi ne abin da muka fahimta.
Sai in tafi ta buɗe littafi ina nuna ko? In buɗe ba shi ne ta tsiye ba?
Ni fahimta ta kenan.
To shi me ma na ta tsiye a gurinsa?
Ko akwai wani ta tsaye ne, Habibu?
Shi ba ma na ta tsiye shi ne Ta dukansa da manya a tara itatuwa.
Eh. Ko a tara mai yan daba su masa duka shine tsiye. Shi wannan lauyan naku jaki, yan ɗariƙa. Yan ɗariƙa, shi wannan jakin lauyan naku, shi me ya fahimci tsiye? Wai a tsiye amma ba littafi za a karanta ba, ba kuma hujja za a nema ba. A yi tsiye amma ba littafi ba, ba a buƙatar littafi. A yi tsiye kuma ba hujja za a nema ba. Allah da iko yake. Tsiye. Kaga wani tsiye sabo.
Ba kuma debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba.
Ba debate ba, ba muhawara ba.
Ba debate ba, ba muhawara ba, ba maganar hujja, ba maganar dalili, amma a yi tsiye. To wallahi yan ɗariƙa dai ku kama shi da duka kawai, wannan shine tsiyen kawai da zai iya ɗaukan wannan ta'arifin na lauyan ku.
Amma akwai wani.
Ga wani tsiye, ba muhawara ba, ba debate ba, ba za a buɗe littafi ba, kuma tsiye za a yi. To kaga da rufe mutum da duka.
Kawai ni in an zaunar da Malam Lawan, ka san me za a yi? Kai ya zo da littafi shine matsalarsa.
Kar a kawo littafi.
Yauwa, sannan kada a ce me zaka ce.
Yan ɗariƙa, me yasa kuke tsoron littafi? Yan ɗariƙa, me yasa kuke tsoron maganar littafi har kuka kinsa wa lauyanku cewa ya zo ya ce za a yi debate, za a yi tsiye amma ba littafi ba hujja? Allah da iko yake, kun ji ba? Kun ji fa wani ikon Allah.
Kalaman da ya faɗa a tambaye shi, shin daidai ne a jingina su ga janibin annabi?
To yanzu in daidai ne, ta ina zan ce daidai ne? Kawai faɗa da baki ba sai na karanta ba? Daidai ne, ana neman a san abu daidai ne ko ba daidai ba ne. Yanzu ba komawa za a yi a karanto daga littafi ba?
A'a.
Ku ji, wai za a tambaye shi kawai daidai ne ko ba daidai ba ne, amma kada a zo da littafi. Kai, amma wannan jakin lauya naku, Allah kai.
Ya haƙuri.
Tambayar da za a mai ba magana za a zo a yi ta sharhi da bayanai na littattafai ba, a daidai ne a jingina a
Ba magana za a ta sharhi da bayanai.
Ba magana za a yi ta sharhi da bayanai da littattafai ba. Kawai a ajiye littafi, a nemi abun duka a ce masa daidai ne.
Na gane fa me yake
A nemi abun duka kawai a ce masa abin da ka faɗa daidai ne, sai a rufe shi da duka. Amma kada a zo da littafi bare a bashi damar ya karanta, ya yi bayanin mai littafin ya ƙunsa. Dan Allah jama'a, tun da Allah ya kafa Najeriya 2000 abin nan 1990 nawa aka kafa Najeriya? Tun da aka kafa Najeriya.
Yanci dai shi ne 1960.
To 1960, tun daga 1960 zuwa yau, dan Allah an taɓa yin wani abun kunya a tarihin Najeriya irin wannan da 'yan ɗariƙa suka yi? Eh? Kai, kafin 1960 ma.
Kai dole a nemo ba.
Kafin ma turawan su zo, an taɓa yin wani abun kunya da aka rubuta a tarihin Najeriya irin wannan na 'yan ɗariƙa? A yi titsiye amma wai kada a zo da littafi. Wannan wani irin titsiye ne na jahilai? Kuma wai wannan shine lauya a cikinsu. Lauya fa malam, an san mutum ne fa mai hankali, mai ilimi, wanda ya san abubuwa, matsaloli ana bullo musu ne ta mahanga ta ilimi don a warware su. In fa aka ce ma lauya, haka za ka yi tunani.
Ma ba sai wannan zai da.
Ni dai duk lauyan da na sani, duk ofishin lauyan da na sani, zuwa nake tar da shi cike da littattafai. Har abin yakan ban sha'awa in tashi ina duddubawa. Kantan littattafai nake tararwa. Musamman littattafan abin nan malikiya. Saboda kotunan shari'ar musulunci na arewacin Najeriya da suke aiki da mazhabar malikiya. Galibin manya-manyan littattafan malikiya wasu a ofisoshin lauyoyi nake ganin su. Saboda lauyoyi sun san darajar littafi, sun san darajar buɗe littafi, sun san mahimmancin littafi. Amma wai wannan jakin, wai 'yan ɗariƙa suka samo, wai yake wa duniya jawabi, za a yi wani titsiye amma ba a buƙatar hujja, ba a buƙatar debate, ba a buƙatar muhawara, ba a buƙatar littafi, amma kuma wai titsiye za a yi. To wallahi sai dai kawai in ku zo ku rufe mu da duka 'yan ɗariƙa. Wallahi sai dai kawai ku zo ku rufe mu da duka. Amma ni ban san wanne irin titsiye ne zai amsa wannan sunan da kuke so ya amsa ba. Titsiye ba littafi, titsiye kada a zo da littafi. 'Yan ɗariƙa, me na tsoron littafi? Kawai iya tambayar mu kenan. Menene yasa kuke tsoron buɗe littafi? Me yasa kuke tsoron a ce wai wannan magana za a warware ta irin salon da muka yi muku? Mu haka muka yi muku? Haka muka yi muku? Yanzu wannan amala, ku kasa mana mu'amala da irin wacce muka yi muku. Ku kasa mana mu'amala irin wacce muka yi muku. Ku duba ku ga dai irin adalcin da muka yi muku.
Ina nufin lokacin da ɗan da kuka haifa, lokacin da ɗan da kuka haifa yayi katobara, yayi miyagun maganganu, aka kama shi ya ce kore su yake. Aka ce to an ji, yanzu abu ɗaya ake nema a wajen ka, nuna inda waɗannan maganganun suka zo, a ina maganganun suka zo har ka ji cewa akwai buƙatar a kore su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shike aka je aka yi lodin littattafai 500, ashe ko ɗaya ba zai iya karantawa.
Ya tashi aka bayar masa ba.
Kuma
tashi daga majalisar.
Kuma da aka gama aka sake yin lodin littattafan nan 500, aka sake mayar masa gida. An ɗauka karantawa zai yi fa, aka kwaso aka zo. Wato an ɗauka Abdul Jabbar littattafan nan da ya tara su 500 ya dinga yi musu alama, kama an yazo zai buɗa ya karanta. Aka ba da motar gwamnati aka kwaso littafi 500 aka kawo, ashe ko ɗaya ba zai karanta ba. Yanzu mu kuma tunda kun jefo mana irin wannan tuhumar, kuna so a yi duro, kuna so a farke, tunda kun jefo mana irin wannan tuhumar, me zai hana ku yi mana irin abin da muka yi muku wancan karan? To wai kun ɗauka ita gwamnatin nan, wato ita ma gwamnati ce irin wannan jakin lauyan naku? Kun ɗauka ita gwamnati za ta zama irin wannan jakin lauya? Ai gwamnati an kafa ta ne da ilimi. Gwamnati kuma waɗanda kuke gani suna riƙe da shugabanci ba su samu shugabancin bisa ga jahilci ba. Ilimi ne ya kai su ga wannan matakin. Ina fatan kuna fahimta yan ɗarika. Da haka wannan yunƙuri da kuke yi na ku tirsasa gwamnati, wannan yunƙuri da kuke yi na tirsasa gwamnati, gwamnati ta yi muku abin da kuke so, 'yan ɗariƙa ba zai samu ba. Ba zai samu ba. Abin nan da kuke gudu, kuke gudu dole, dolen dole, ko ba kwa ƙaunar Allah sai an yi abin nan da ba kwa so. Karanta littafin nan sai an zo da littafi. Hujja ɗin nan sai an kawo hujja. A buɗe littafi a karanta ɗin nan dolen dole. Ko kuna ƙaunar Allah ko ba kwa ƙaunar Allah, to wallahi tallahi babu wani tsiye da za a yi wa mutum da madoki. A tsiye ana yin sa ne da hujja da littafi da bayani. Wannan jawabi kuma da ya fito daga bakin wannan jakin lauya naku, abu jawabi ne wanda ya kamata ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano da ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ya kamata su fito su yi Allah wadai da wannan jakin lauya, su kuma bayyana kai a yi ma bincike a kansa ma wai da gaske ne lauyan ne yana da koda takardar tsire ce da ta nuna cewa ya yi karatun lauya. Ni ban yadda wannan ya taɓa yin karatun lauya ko na minti ɗaya ba. Ni ban yadda ba. Ina da alamar tambaya, a ɗora min alamar tambaya akan wannan jakin. Wannan jakin ya taɓa yin karatun lauyanci? Wannan lauya ne zai ce a zo a zauna wai ba a san hujja, ba a san dalili, kada a buɗe littafi, a yi tsiye kawai da ka, wai a gane abin daidai ne? To ta ya za a gane abu daidai ne? Da tunanin wa za a auna? Da naka tunanin, tunaninka na 'yan ɗariƙa, tunaninka na mushrikai, tunaninka na wato masu dauɗa da ƙazanta ta miyagun aƙidu, tunaninka na dabbobi jakuna da ba su san addinin musulunci ba, ko da nawa tunanin tsabtataccen tunani da ya dace da Ƙur'ani da hadisi? Da wani tunanin za a yi debate ɗin? Da ya za a yi tsiyan ya kai jaki, ya kai jakin lauya? Da tunanin wa za a auna a gane magana daidai ce? Wai kawai a auna amma kar a kawo littafi. Dan Allah malam, ka taɓa jin jaki irin wannan?
Ba za a samu.
Ni na haƙura malam, ƙarasa wannan zaman. Haba.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ƴan uwa musulmi, mun ta yin ishara tun farkon wannan kes ɗin a kuma wannan shafin malam, cewa 'yan ɗariƙa ba suna nufin wai a zo a tattauna ba ne ba, tattaunawa ta ilimi ba, kuma sun shirya wai a zo a zube ban ƙwarya ba ne ta fuskar dalili da dalili dan a lalubo gaskiya daga cikin abin da suka faɗa ko ahli sunna suke faɗa game da waɗannan hadisai, ko abin da suke jingina wa ahli sunna yanzu suka jingina Malam Lawan Triumph. Ba burinsu a zo a tattauna ba. Suna da wata manufa kawai da suke so su tilasta gwamnati ta biya musu wata buƙata. Ita kuma wannan gwamnatin ta gaya musu ba za ta iya biya musu wannan buƙatar ba. Gwamna Abba Kabir tarran farko da wayannan yaran suka to daga filin bal suka tare shi a hanya.
Tun ranar farko ya gaya musu cewa zai yi abin da ba zai saba wa shari'a ba. Malam, tun ran farko ya faɗi wannan magana.
Ya faɗa.
Tun ran farko ya faɗi wannan magana. To me yake nufi da shari'a? Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, musulmi ne, ɗan musulmi, jikan musulmi, yake shugabantar musulmi. Shari'a a gurinsa ita ce shari'ar Allah. Malam ya gaya mana a shari'ar Allah idan lokacin duk da aka yi saɓani ya ake bi a warware saɓanin nan. Allah ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Walau radduhu ila Allah wa ila Allah subhanahu wa ta'ala ya ce law fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Saboda haka Abba Kabir Yusuf abin da ya alkawarin zai yi a wannan kes din shine mayar da abin zuwa ga shari'a. Shari'ar farko da dole ya zama ya kamata ka fahimta daga maganar Abba Kabir Yusuf shine maganar cewa zai koma ga shari'ar Allah, cewa a zo a zube ban ƙwarya irin wacce da hatta Fir'auna azzalimi, bakin azzalimin da ba taɓa irinsa ba, ya iya yin zube ban ƙwarya wajen a zo a ba da dalili. Sai Abba Kabir Yusuf ya kasa yin wannan? Kuma Allah ya goyi bayan abin da Fir'auna ya yi na cewa a zo a baje dalilin. Allah ya ce ƙul, ka gaya musu ya Muhammad, hatu burhanakum in kuntum sadiqina, ku zo da hujjojin ku kuna da gaskiya. A zo a tattauna. Shi zuwa a zo a baje kolin dalilai a tattauna, wannan shine shari'ar da Abba ya alƙawarin ba zai taɓa saba mata ba tarran farko. Wannan ya nuna kenan ashe kuna neman Abba Kabir Yusuf ya biya muku buƙatar da ya ce muku ni ba zan iya ba. Tun farko ya ce muku ba zai iya ba. Kuma wallahi har Allah ya naɗa ƙasa, Abba Kabir Yusuf ba zai taɓa iya biya wa sufaye buƙatar nan tasu da suke nema ba. Wallahi ba zai iya ba. Idan ka ce ta fuskar shari'ar Allah, to ga shari'ar Allah shine a zuwa ba da dalili, haka ne? Saboda haka Abba Kabir Yusuf ba zai taɓa biya muku buƙatar ku ba, domin shari'ar da ita zai ƙayyadu da ita, zai takaitu da ita, shari'a ce ta Allah. Shi abin da Abba Kabir Yusuf yake so shine yana so ya tsayar da adalci. Adalci Abba Kabir Yusuf yake so yayi. Ku kuma zalunci kuke so Abba Kabir Yusuf yayi. Ku abin da kuke so yan ɗariƙa shine Abba Kabir Yusuf yayi zalunci. Me zalunci? Shine ba sai ya kira a zo a ba da dalilai ba, kawai wai a dubi wani a ce za a shaƙe shi, za a rufe shi da duka, za a ɗaure shi. Kuma ba zai iya wannan abin ba shi Abba Kabir Yusuf, domin Allah ya hana. Ba haka Allah ya tsara shari'ar ba, kuma ya gaya muku ba zai abin da ya saba shari'ar Allah ba. Kenan ashe din banda jakai ne ku yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da shi da duk wasu tsinannu, in banda ku jakai ne, Abba Kabir Yusuf da Hausa yayi maganan nan. Me yasa ba ku da hankalin gane magana ne? Yace za mu abin da duk bai saba wa shari'a ba, za mu ɗau mataki. Me ɗaukar mataki? Su faɗi ma'anar ɗaukar mataki shine wai sa dukan mutum ko kama mutum. Wa ga muku zai ɗau mataki shine ya kafa kwamitin shura. Zai ɗau mataki shine ya ba da aikin aje a bibiyi abubuwan, a tantance, a saurari kowa. Shine ma'anar zai me zai ɗau mataki, ma'ana ba zai bar abin ba a yi komai da shari'a ta tanada ba a kai. Saboda haka shi yasa Abba Kabir Yusuf bayan ya ɗauka muku wani alƙawarin sai kuka ga kamar ya saba muku alƙawari, bayan ku ne mahaukata ba ku san me Abba Kabir Yusuf yake faɗa ba. Sannan idan muka sallama cewa Abba Kabir Yusuf, misali a samu wani mai munin zaton a matsayinsa na musulmi ya ce ba zai saba shari'a ba, sai ya ce a ba shari'ar Allah yake nufi ba, haka ne? Constitution ɗin ƙasa yake nufi, shari'ar dokar ƙasa yake nufi. To mu je shari'ar dokar ƙasar. Shari'ar dokar ƙasa me ta tanada a nan gurin? Abin da ta tanada shine shi Abba Kabir Yusuf yanzu da kuka kawo mai kes ɗin nan, in dai a dokar ƙasar da kuke faɗa ne, to ba zai iya cewa kawai a kaiwa da prison ba, ba zai iya ba. Wannan in shine buƙatar ku a dokar ƙasar ma, Abba Kabir Yusuf in dai a dokar ƙasar da kuke cewa ko da ita kuke ganin cewa Abba Kabir Yusuf zai aiki ne, to ita ma Abba Kabir Yusuf ba zai biya muku buƙatar ku ta ita ba, domin me? Dokar ƙasar ba haka ta tsara gudanar da abin ba. Shi Abba Kabir Yusuf ba wannan a tsari ake tafiya dokar ƙasar ita ba, ba mahaukaciya ba, dan dokar ƙasar ma ta constitution din ta fi ku hankali, ta fi ku hankali, don ba ku gane ta. Abba Kabir Yusuf ba nufinsa zai je saboda za a yi dokar ƙasa ba, ba kama shi zai ce je a kai prison ba. A'a, shine yana buƙatar a tantance ma wai laifin, wani laifi zai tattara shi da shi ya miƙa shi gaban kotu. To shine fa yanzu ka kasa fito da laifin fa yanzu, shine wannan tsawon lokacin wai duk an kasa fito da laifin Malam Lawan.
To ita gwamnati ba mai ta za ta yanke hukunci.
Ita gwamnati gaba ɗaya in ta tashi ce tantance laifin za ta yi, sai ta sa mai suna. Yanzu ku zo ku da Malam Lawan ku tattauna, wai an samu laifin Shine abin da aka yi Abdul Jabbar farko, sai aka tabbatar da cewa eh, yayi laifin. Ta yaya aka tabbatar yayi laifin? An zauna da shi, an ce kawo dalilinka, kawo hujjoji, nuna gurin a littafi. Shi kuma wannan barista ya ce ba za a buɗe littafi ba.
Yanzu ya za a yi kenan?
To yanzu aka kake so a yi kenan? Dama ita ce siyasar da kuke nufin wai siyasa aka yi a aikin a shari'ar Abdul Jabbar. Dama siyasar ita ce buɗe littafin da aka ce masa ya yi. Yanzu shine wannan shine ba siyasa ba? Shi ana Abdul Jabbar ce aka ce masa ya buɗe littafi ya nuna gurin. Yanzu kai kuma ka ce ba za a buɗe littafin ba.
An yi siyasa wancan karan.
A na Malam Lawan siyasar kenan shine buɗe littafi.
A lokacin Abdul Jabbar an yi siyasa.
Amma a lokacin Abdul Jabbar an yi siyasa. Ashe ma'anar siyasar shine da aka tara masana aka Ƙwace ta daga hannun jahilai.
aka ce karanta.
Haka ne ko ba ka ba ne? Su waye masanan da aka tara? Kun san su waye masanan? Masana ne muridan gidansa da suka karatu gurin ubansa. Masana ne da malamai ne a cikin garin Kano, su ne alƙalai a kotunan shari'ar musulunci. Saboda haka su aka tara masa fa da malaman lakcarori na jami'o'i, profesoshi. Alƙalin fa profesa ne, profesa. Kai ka san ko kwasa kashi aka ce wannan professor kwasa kashi da ka san ya da ku ya gogu.
Gaskiya.
Saboda haka profesa fa aka saka masa fa shine alƙalin. Saboda haka su ne waɗanda aka tara wa Abdul Jabbar, sai aka ce to buɗe littafi, sai ya ce to zai buɗa. Kun ji Abdul Jabbar ko? Ku lura da inda aka yi siyasar. Shi ma Abdul Jabbar da aka ce littafi za a yi, ya ce to, ya ce ya tattaro littafi, ya ce sun fi guda 500. Aka ɗauko mai littafi, aka zaunar da shi gaban malamai, aka ce nuna gurin. Wannan shine siyasar. Yanzu shine kuke so kar ai wannan siyasar, kar a buɗe littafi, kawai a kama mutum da duka?
A rufe shi da duka kawai.
Dama siyasar ita ce a ce an wa mutum, an zaunar da mutum, an ce kawo dalilanka, irin yadda dokar Allah kai da dokar yanzu ma ta ce a yi. Wannan shine siyasar. Kai, wannan siyasa ke ce an daɗe ana yin ta. Qur'ani ya zo da wannan siyasa malam, domin Qur'ani shi ya nuna cewa haka za a yi.
A kira wannan mutumi a tsitsiye shi, ba muƙabala za a yi ba, ba kuma debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba.
Ba muhawara. Ina ce muhawara shine hira ta ilimi, tattaunawa ta ilimi, faɗi in faɗa, saurare ni in saurare ka, ƙarar da ni in ƙarar da kai, mu buɗe littafi. Ya ce ba ita za a yi ba.
Ba haka za a yi.
Debate shi ne ka kawo dalilai in tuhume ka, ka kare kanka. Ni ma ice ba nan za a yi ba, ba muƙabala za a yi ba, ba littafai za a zo da su ba. To me za a yi?
Ya yanke hukunci kenan.
Ya yanke hukunci wannan.
Da wannan lauya ne?
Wanne ne siyasar?
Yanzu
Wanne ne siyasar? Wannan ita ce siyasar kowace aka yi a kotu. Sannan abu na biyu, dan Allah yan uwa ku nutsu, in aka tabbatar da laifin sai a miƙa wa alƙali. Wannan ya ce lauya ne shi. Kun san me ma'anar lauya a Najeriya? In dai har ka zama barista, to ka cancanci ka zama ko alƙali a kowace kotu. Yanzu barista fa, in aka ce wannan barista ne, wai ana sanin ma'ana ya san dokokin Najeriya, ya san ya ake bi a shari'a, ya san yadda ake zama, a kawo wanda ake tuhuma a aji, a kawo mai ƙara a aji, a zaunar da su, a ce to kuna da lauyoyi masana shari'ar masana dokokin ƙasa da za su dinga wakiltar ku? Eh, muna da su. Sai wannan lauya ya faɗa, a rubuta dalilansa, evidence ɗinsa, dalilansa. Sai a ce ina shaidu, har da shaidu, ka duba, har da shaidu, har da shaidu. A tattara dukkan wasu dalilai, domin ba za a yanke wa mutum hukunci ba sai da me? Sai da dalilai. Wa'annan dalilan ina lauyoyi suke samo su? Yanzu shine ya ce ba sai an yi tattauna nan ba. Ina tattauna da ake tsakanin lauya da lauya a gaban alkali? Dole sai an yi ta ake yanke hukunci. To ya ce ba za a yi ba. Kuma wannan lauya ne. Dan Allah, wannan jaki dan korar jakai. Yanzu wannan dan Allah lauya ya kamata ya zama ko jakai ya kamata a tattara mai a bashi ya dinga kora su, tunda shine daidai da su? Yanzu wannan jaki, wannan jaki, wannan jaki, wannan bakin kidawomi, wannan bakin bagidaji, wai ya zauna wai wannan lauya ne a ɗariƙa. Shine illar ɗariƙa.
Malam, ni
Ko likita ne, in aka ce mu wannan ɗan ɗariƙa ne, ban taɓa yadda ya gane ba. Allah ba zai taɓa barin ka ka zama mai bautar wani Allah ba, mushriki, ka zama daƙiƙin da zaka kasa gane bambancin wanda yayi halitta da abin halitta, kuma ka zo ka gane medicine. Ƙarya ne. Babu wani wanda zai ce maka ya gane wannan. Yanzu ga irin ta da kun ga misalin lauyan ɗariƙa ko shi yasa an dai kana so kai boko, kai nasibi a boko, ka zama ɗan ɗariƙa, to baka da nasibi. Irin wannan zaka fito, irin wannan jakin zaka fito, wai lauya ne wannan, wai a kada a yi littafi.
Wai lauya ne yake cewa wai ba littafi za.
Wallahi malam, abin da ake koya lauyoyi tun daga jami'a, sai ka ji ana cewa you are not common person. Kai ba no ba fa gama garin mutum ba ne ba. In kana lauya suna saka maka. Shi yasa aka ji ana cewa masu karatun law ma a jami'o'i suna da girman kai. Me yasa suke da girman kai?
Suna tuno matsayin abin da suke karantawa, kare haƙoƙi ne da rayuka da ilimi Da kuma intelligence da suke amfani da shi wajen tantance dalilai da maganganu da iya sauraro.
Da ilimin da kuma ilimin da suke da shi.
Ku duba ku ga lauya idan yana tattauna da lauya, ana fitar da dalili. Bayan Allah, wai kun san lauya ko dan girman Allah ni ya za muku malam ko darasin faɗa bayanin waye lauya za mu yi mutane ne.
Ah.
Ina so in kuka san asalin lauya to za ku gane wannan fa jaki ne. Me ya ja mai jakantakan nan? Ɗariƙa. In dai kana ɗariƙa kuma kana so kai nasibi a boko, ka fita. In dai kana so kai nasibi a boko, ka fita. Shi yasa ni naga wani wai aka ce min wai wannan barista ne ko lafin likita ne ko mai, sai aka ce muku ɗan ɗariƙa ne. Na ce ɗan ɗariƙa kuma yana shan yawun shehi. Yana ka wannan jaki ne ai.
To.
To yanzu ku duba ku ga wannan. Yanzu abin da nake so yan uwa musulmi, yanzu wannan ku tambayan mana shi ya taɓa yin kes a gaban alƙali ya aka yi? Yanzu wannan ma ya yadda zuwa gaban alƙali wai daidai ne? Zuwa gaban alƙali. Yanzu wannan kes ɗin ya kamata a kai wa alƙali? Eh, wannan kes ɗin ya kamata a kai wa alƙali ko an kai wa alƙali an yi siyasa?
Ni kaina ne ya kulle, malam.
Malam, alƙali nake so a tambaye shi kes ɗin nan a wajen wannan jakin, wannan jakki, wanga jakki, yanzu za a iya ɗaukar
Jama'a, jama'a, da Allah ku biyo zancen nan, ku saurara a nutse.
Gaba gaba.
Duk amsar da muka bayar ku ajiye ta, ku ɗan ƙara saurare ku ji. Malam, da gaske nake fa.
A kira wannan mutumi a tsitsiye shi, ba muƙabala za a yi ba, ba
A kirawo ni kuma ba muƙabala za a yi ba.
A tsitsiye ka amma.
Kuma za a titsiye ni kuma ba muƙabala za a yi ba, ba muhawara za a yi ba, kuma a kira ni.
Ka san me za a yi?
Me zan zo in yi?
Tsitsiyewa shine a ce ma daidai ne ko kuskure, ya ɗaga sanda. In ka ce daidai ne sai a ƙyale ka.
A daga sanda.
A ɗaga sanda. A ciye tsitsiyewa, ɗaga sanda kanka, sai a ce daidai ne ko ba daidai ba ne? Sai ka ce ba daidai ba ne, sai a ce shi kenan yake kaya Aisha. Ko kuma ka ce daidai ne, sai su muka ma sandar, shi za a yi fa.
Da Allah.
Ya tinke kenan. Kato da gora kenan.
Kaga sun tare kamar masu hankali malam, kamar masu hankali.
Ka san kato da gora? Wannan ita ce Kato da gora.
Wallahi har da wani tsoho a kusa da shi.
Wannan tsohon najadi ne, ci gaba mala.
Kai kai kai.
Debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba. Wannan kalaman da ya faɗa a tambaye shi, shin daidai ne a jingina su ga
Yanzu kai saboda ba dan kai jaki bane.
Ta za a gane daidai da ba daidai ba to?
In kai ba jaki bane, in za a ci gane magana ita daidai ce ko ba daidai ba ce, Ya ake yi a matsayinka na lauya?
Ya ake a kotu?
Ta ya kuke gane daidai da kuskure? Akwai wani ma'auni da ake aunawa a duba a ce wannan daidai ne, wannan maganar daidai ce, a kuma ko a auna a gane a ce wannan maganar ba daidai ba ce? Da ya ake ganewa ne? Da ya ake gane daidai da ba daidai ba? Ba za a buɗe littafi ba kuma za a gano magana daidai ce ko ba daidai ba ce.
To ta yaya alƙali yake hukunci ne? Dan Allah tambaye shi malam, ya haƙuri.
Annabi. Fakat tambayar da za a mai. Ba magana za a zo a yi ta sharhi da bayanai na littattafai ba, a daidai ne a
Wai fakat.
Shi ba matsalar wannan malam yana da matsala da littattafai fa.
a jingina
Yan kun san me yasa yake da matsala da littattafai?
Malam, ni dai na gaya ma, ni dai wannan ban yadda yayi karatun lauya ba.
Kai.
Ko dai kawai dan ɗan ɗariƙan ne.
Ni fa ina so in nuna maka cewa fa ya fa sai dai matsalar ɗan ɗariƙa ne.
Bai gane ko Kai, kai, cap.
Yi wallahi, wallahi yayi. Matsala ɗaya in samu shine kan ya zama kan jaki.
Cap jam. Wa ya ga mukibban?
Ala wajihihi.
Wannan fa shine mukibban ala wajihi. Cap ja. Ai tunda nake ban taɓa ganin ma mukibban irin wannan ba. Cap.
Annabi ƴaƴan tumaki, ana magana annabi ka kawo magana ƴaƴan tumaki, daidai ne a shari'a wannan?
Wace shari'ar yawwa?
A yawa. Daidai ne a shari'a kuma ba za a buɗe littafi ba. Za a gano waɗannan maganganun daidai ne a shari'a kuma kar a buɗe littafi, kada a zo da littafi. Kuma a shari'a. A kai an gama zaman nan, kai an gama. Amma lafi mun gama zama. Mun gama zama, jama'a an gane. A na san kowa ya gane, kai da Allah kowa ya gane.
Wato yan uwa musulmi, wallahi shine illar ɗariƙan nan. Kaga yanzu wannan ya je yayi lo.
Kowa ya gane.
Yayi lo malam. Shi ya ɗauka kowa ilo ɗin ne kawai yake zama ɗan binni wayayye mai ganewa mai ƙwaƙwalwa, ka gane?
Eh, cap.
Shi bai san yana da wani matsala ba, chronic matsala. Ita ce matsalarsa, ɗan ɗariƙa ne. Saboda haka ka gane, shi ɗan ɗariƙa ko me zai je karanta fa a jakin nan zai fito, jaki ne.
A jaki zai fita.
Jaki ne.
Eh, kaji wai a daidai ne a shari'a kuma kar a zo da littafi.
Ya faɗa ya ce kar a kawo littafi.
Nan kunna mana malam, nan kunna.
Amma kuma a gano maganganun nan a shari'a.
Shi yana so a gano daidai da ba daidai ba.
To me shari'an ne?
Kuma daidai da ba daidai din ba a shari'a, amma kar a buɗe littafi.
Ka san me yake nufi da shari'ar? To mu yi dai bincike me yake nufi da shari'a.
Malam.
Tunda da ya ce kar a zo da littafi a buɗe.
Ɗaya.
A ina to shari'ar take?
Shari'ar? Ni fa ka ƙure ni wallahi, ni ma ka ƙure ni wallahi tallahi.
A'a, ita shari'ar da za a auna da ita a gano cewa maganganun Malam Lawan daidai ne ko ba daidai ba ne?
Ni ma ka ƙure ni gaskiya. Wace shari'a ce?
Da wace shari'ar? Ita shari'ar a littafi take ko ba a ina take?
Ba a rubuta ta ba. To ya ce ka a zo da littafi.
Kuma a shari'a.
Kuma a shari'a.
A'a.
Malam Lawan ka gamu da aiki wallahi Malam Lawan. Malam Lawan.
Amma ka yarda da na ce maka tun da aka samu yanci a Najeriya ko kafin zuwan Turawa ma ba taɓa abun kunya irin wannan ba, ka yarda?
Malam Taɓa abin kunya ba.
Ka yadda?
Wallahi wannan fa su ne ɗan wallahi wallahi na yadda.
Ka yadda?
Su suka je ofishin sakataren gwamnati fa.
Ka zauna da kakanka duk tarihin ta gaya ma tarihin Najeriya.
Wallahi duk tarihin Najeriya babu wannan Jakunan da aka dinga yi. Jaki wani, jaki wani.
Duk baka samu wannan tarihin ba tunda na san kana da tsofaffin labaru.
Taɓa yin jaki kamar wannan. Wannan dai jakin ni ba ma marrabi yawman min al-ayyami.
Baka samu irin wannan. Ah, kai jama'a.
Daidai ne a jingina wa annabi ƴaƴan arna, kwatanta annabi da ƴaƴan arna, annabi ka kawo magana ƴaƴan tumaki, daidai ne a shari'a wannan?
Daidai ne a shari'a, kuma ka ba da doka ka ce kada a kawo littafi. To ni ban san shari'ar gidan uwarwa za a ta wacce shari'ar kake nufi ba. Shari'ar gidan ubanka da katan kai dan iska. Dan iska shege.
Shari'ar 'yan jakai. Shari'ar 'yan jakai.
Da katan kai haka. Shari'ar gidan ubanka.
Allah ba hukaci.
Ka ce ba za a buɗe littafi ba kuma wai a duba a shari'a. Yanzu saboda Allah waɗannan jakuna su ne lauyoyin da suke jagorancin ku 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa kuna ganin akwai wata mafita da za ku samu zuwa cikin gare ta?
Wallahi su ne masana. Malam barin baka wani magana. Shi wannan. Shi wannan su ne suka je gidansa wajen sakataren gwamnatin jihar Kano. Ai shi wannan shi ya ba da idea da wannan yaran 'yan filin bal suka zo. Da su aka ce ku je ku rubutu. To wannan shi ya ba da shawara ya za a yi rubuta. Kana ji na? To ina kadiyar take shine. Yanzu da suka rubuta sai malamai suka zauna suka yi cirko cirko, sai ga malamai sun yi cirko cirko.
Malamai sun kasa
Malamai sun yi sun kasa ba gaba ba baya. Ka gane ko su arzai. Su maɗatai.
Duk sun yi burki.
Kowanne ya tsaya can. To shine yake musu buɗi na shifta yake musu. Shifta yake musu cewa ba fa maganar littafi bane ba, ku malaman nan kuna ta maganar littafi. Saboda haka yanzu abin da ke so ku gane shine wannan su ne masana da ake shawarta a harkokin shari'a a ɗariƙa. Shi yasa ga ɗan ɗariƙa kullum ya zo yin kes sai kaga jaki ya fito. Saboda me? Wai wannan su ne lauyoyinsu ba. Yanzu wannan kana da kamfani malam, kana kawai a ce wannan shine lauyan ka, za a yi? Ai sai dai ka zo ka tarar wata an ce shi kamfanin nan ba naka bane, ba ma sunan ka ne akan takardun ba.
Ko?
To wannan ne fa lauyan ka.
Tashi hankali. Jama'a gaskiya babu ma wani tsokaci gaskiya. Sai dai kuna da ku tsokacin mu mu ji naku, amma akwai wata shari'a da kuke tunani ku masu sauraron mu. Mai yiwuwa ko ku kuna da wani ilimin da bamu da shi.
A gaskiya dan buɗe layi kaɗan.
Cewa Ba wurin ba ku damar kiraye kiraye. Da Allah wata shari'a ce ake so za a yi amfani da ita a gano magana daidai ne ko ba daidai ba ne. Kuma kada a zo da littafi.
Banda littafi. Banda tattaunawa.
Wace shari'a ce ne wacce ba a littafi take ba?
Ta Allah mun sani, ta constitution din Najeriya mun sani, duk littafi.
Duk a littafi suke a rubuce, amma kar a zo da littafi kuma a duba a shari'a. Da Allah jama'a wa zai iya taimaka mana? Bismillah.
Allah duk wanda yake da amsa ya taimaka.
Ni dai kaina ya kulle gaba ɗaya Malam Habibu.
A ni naka na ba naka kulle.
A'a.
Daidai ne a jin
Wato malam shi yasa zaka ga 'yan ɗariƙa ba za su taɓa cin nasara ba. Su ba so suke fa a gudanar da wani abu bisa tsari ba ko ma me shi. Yadda kaga addinin nan sun rikita shi, to duniyan ma ka suke so a rikita shi. Yasa idan ni malam shugaba ne, sai ya zama waɗannan za su zo guri na. Wannan ya kira.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai, da wa muke magana?
Barka ne ma an mun lafiya.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Za magana da Ibrahim Umar.
Malam Ibrahim daga ina?
Malam Ibrahim daga Kano State, Unguwar Naibawa.
Malam Ibrahim muna maraba. Bismillah a gurguje. Kaji wannan abun ban mamaki ko?
Wallahi tallahi ma wallahi mana tun ka ba ku da mana fashin baki mu ɗalibai, wallahi tun da muka gani kawai abu ma gaba ɗaya ba ya muka ce ya kamata a ce wallahi yan ƙungiyar Tijjaniya ba a ce rushe wasu taru wallahi wannan kara.
Ai su ba su san abin kunya ba, Malam Ibrahim, inda matsalar take gaba ɗaya su ba su san ma abin kunyar da suke yi din ba.
Wallahi tallahi.
Wallahi duk ba su san wannan al'aurar tasu ba.
Wallahi duk lokacin da ƙungiyar Tijjaniya ta kula suna sharri, wallahi abun kunya ne yake fito musu karara.
Al'aura ce take bayyana.
Wannan abin takaici malam. To Allah ya rufa asiri Malam Ibrahim. Allah ya rufa asiri, mun gode.
Amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakum Allah shaykh.
Malam Abu Uwais, bismillah, daga Gombe.
Eh, malam, na ji tattaunawa. Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaikum.
Hayyakallah wa barakallahu.
Wato
Ka san wata shari'a, ka san shari'ar da ake yi ba da littafi ba ko?
Eh wallahi, to ai shine na zo dai ni kan ba wa lauyoyin Najeriya shawara gaskiya.
To ba su shawara mu ji.
Don wannan gaskiya ya cuci lauyoyi gaba ɗaya, yana so ya ɓata musu aiki.
Gaskiya zai ɓata musu in dai aka ce wannan lauya ne a Najeriya, to gaskiya sun yi abun kunya gagarumi.
Kamar yadda malaman ɗariƙa suka ɓata malamai aiki, suka ɓata malamai sana'a da komai. Wannan lauyan shi ma zai daga ɗariƙa zai ɓata wa lauyoyi aiki gaskiya. Sannan abu na biyu, shi kuma Malam Lawan, tunda abun ya zama haka, in yi zo tafiya sai ya tafi da rigan ƙarfe kawai.
Tunda duka dai aka shirya yi.
Tunda yanzu ba littafi ake buƙata ba, jikinsa ne zai gaya masa.
Ba littafi ba ne gaskiya, sai je da sanda ma, sai je da rigan ƙarfe.
Eh, yanzu jikinsa ne shi zai gaya masa, ba wai hujja ake nema wajensa ba. Da haka ya
Dan ka san shi yana ce yana da tara littafai.
Shi ya ɗauka, shi fa ya ɗauka wai da gaske ne karatu za a yi.
Duk littafin da
Eh, gara da ka bawa Malam Lawan shawara.
Ya ji wannan shawarar.
Shi har yanzu shi tunanin sa wai 'yan ɗariƙa suna jiran a kawo hujja ne a zo a tattauna.
Ba hujja suke jira ba, ya zo ne kawai inda mana Habibu ya faɗa. In ya ce eh, ya je saukan duka. In ya ce a'a, shi kenan.
Shi ke da ya fari.
Ya ka tsira.
Eh, to ita ce shari'a, to ko dukan ne shari'ar da yake magana ne. Abin dukan da za su zo da shi na ga shi ne shari'a. Na gane, na gane.
Yana cewa eh.
Ka gane? Abin dukan ne shari'ar da ya ce a gwada a shari'a.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Barka malam.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kuna magana da Abdullahi daga Injamena Chad.
Malam Abdullahi, muna maraba da kai sosai, ya mutanen Chadi?
Alhamdulillah, lafiya kalau malam.
To Bismillah Malam Abdullahi, kai tsaye.
Ya wajen ku? Malam, ni Arzai dai nake so ya zo a zauna da shi. Ya bugi gaba, ya kamata ya fito shi ya ja gaba tunda su ne.
To ai sun ce yanzu lauyan su ya ce ba da littafi za a zo ba.
A'a, ina su Arzai to?
To Su Arzai ma kaga yanzu kenan duk ba da littafi za su zo ba, da abun duka za su zo.
Arzai fa shi fa ka gane.
Ai kamata ya tunda suna da dalilansu sun kama shi da wannan laifi ne ya a zo a tabbatar mai cikin ruwan sanyi ai.
To ai mu ma haka muka zata, kana ji Malam Abdullahi? Ai kowa haka ya zata za a yi. Har yanzu fa muna ta jira jira muke mu ji an sa rana. An ce ga ranar da za a zauna, za a zo a yi tsiye, a kawo hujja, a kawo littafi. To kwatsam sai muka samu wannan labarin, shugaban lauyoyin ɗariƙa masu shigar da ƙara zuwa ga ofishin sakataren gwamnati. Yau shi yake jawabin cewa su ba wannan ne buƙatar su ba, ba sa buƙatar a yi zancen hujja ko littafi.
Itace kawai.
Kaga kenan me ya rage, ta ya za a gano?
Malam, na ce tunda haka ya gagara a gayyato yaran Bauchin nan mana su zo, tunda masu cika bakin nan.
Kai kuma ana kai Malam Abdullahi ana ce maka waɗancan manyan sun ce ba littafi za a zo da shi ba, ina kuma zancen yaran Bauchi?
A yaran Bauchi mabiya ne, muridai ne fa.
A'a, tunda to
Ga shehunnai, ga Kano, Kano fa ake ma kai Malam Abdullahi tsaya ka ji mana. Kano ake ma magana, Kano nan ne cibiyar ɗariƙa gaba ɗaya ta Afirka. Ka gane?
Ikon Allah.
Duk ɗariƙa ta sufanci ta Afirka cibiyarta an yanke ta ne a Kano.
Nan in ya
Duk inda ka ganta to ɗosana aka yi. To 'yan Kano sun malaman Kanan aka zaɓo zakakuransu suka ja suka tsaya, yau sun tafi, an tafi wata ɗaya.
Shi kuma lawyer ya ce duka ake ne.
Ikon Allah.
Babban lauyansu kuma ya ce a zo, to tunda malaman sun tabbatar cewa abin ba zai yiwu da littafi ba. Babban lauyansu ya ce to a zo a yi ba littafin.
Wallahi malam, mun zata ana
To kaga wannan abun kunya, wannan abun kunya. Mu dai Hamala Habibu ya ce yana da tarihin Najeriya tun 1960 zuwa yau ba a taɓa yin wani abun kunya dai irin wannan ba.
Ai ba
Wallahi malam, mun zata ana zaune da shi za a ce gashi nan kawai abun kuma dukkan
A ga Malam Abdullahi, ai ba za su iya ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Haba jama'a, wannan abun kunya, wannan abun kunya. Da me ya kama?
Ni kawai yanzu ina so wannan bawan Allah a gayan can ba san je kotun ga yadda yake kes. Ba littafin can ma.
Ni ban yadda lauya bane, Malam Habibu, gaskiya.
Ka yi haƙuri.
Gaskiya ban
Matsala fa ya samu faɗan ɗariƙa ne. Wani jaki kake tsammanin ba za a samu a ɗariƙa ba kai?
Gaskiya ba jakin da ba za a samu ba, to amma jakantakar ta yawa.
Yanzu wannan ko jakantaka ta yawa, na ce ma faɗan ɗariƙa ne.
Ta yawa ne, mala.
Ɗan ɗariƙa ne fa.
Yi na yadda, amma kawai na ga jakantar ta yawa. Haba. Haba da Allah. Ai abin ya wuce hankali. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Dan Yobe amma a Libya.
Muna maraba da kai.
Muhammad Mele.
Bismillah, bismillah, a gurguje.
Barka da yau, ya kuke?
Muna yi wa Allah godiya.
Ni malam, ka san tunanin da nai.
Eh, me kai tunaka tunana?
Na wannan kokaran nan na wannan malamin Kadiriyan na wannan kokaran da
Itacen Annabi Adamu. Wallahi
Ah, wanda ya ce ya samo itacen Annabi Adamu, eh, bishiyar Annabi Adamu, eh. To ko shine shari'ar?
Wani dukan malam ne da
To shine lauyan yake nufi shari'a ko?
Amma fa wannan ya gano ya sabo point fa.
Eh, to da alama saboda 'yan Kadiriya ne. Eh, mai yiwa wannan katon itacen shine shari'ar ƙwarai da gaske.
Wallahi malam, abin da ne tunani kenan, nace to ina ga wannan kokaran da
To tunda an ce ba za a buɗe littafi ba, kai gaskiya, kai gaskiya.
Ba littafi.
Kai gaskiya da ka fahimce su haka. Ba kai laifi ba ko kaɗan.
Littafi ba malam, a ina aka yin haka sai ba.
Kuma ba kama ba a jihar Kano aka yi na Abdul Jabbar ba fa kai yanzu ko a Lagos.
Ni da suka ce wancan siyasa ne, ni sai na rasa me akai ne yanzu.
Tsaya, Malam Habibu. Ko a Lagos aka yi na Abdul Jabbar, ba za mu ce an yi wani a Lagos ba, a zo mu ma a Kano a yi mana irinsa.
Balle a Kana akai.
Eh, mu ce an mun samu labari a Lagos wani da ya faɗi haka cewa aka ya kawo littafi, sai mu ce mu ma da Allah a Kano a yi mana irin na Lagos. Kuma a gama a Kano ɗin, kuma a zo za a yi na biyun ka ce ai ba littafi.
Ba littafi, kuma wancan ya kawo 500.
Kuma wai shari'a.
Shi fa wancan ce aka ce ya kawo littafi, ya kawo har guda sama da 500.
Kai kai.
Shi kuma wani ba za a yi da littafi ba, shi da ice za a yi, itacen Annabi Adam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wa muke magana?
Kuna magana da Abdulrashid Haliru daga Sokoto.
Abdulrashid, muna maraba da kai. Bismillah, a gurguje.
To malam, barka da alkhairi, kuma muna maka fata alkhairi, Allah ya saka alkhairi.
Jazakallah khair. Jazakallah khair. Bismillah.
Gaskiya ina yawa. Da Allah wayannan ina son da Allah ina neman alfarma inda sun samu ne a yi mana lecture ta minti 30 da larabci, saboda wannan dan Baucin Abdul Fasadi ya ga abubuwan da Allah ya hore maka na ilimi, saboda na ga yana cika baki shi waye shi waye. To da yake muna nan jihar Sokoto, kuma jihar Sokoto local government ɗin gara. Muna bibiye da gaskiya, alhamdulillah. Jin daɗi.
Ah, me yake nema?
Allah, muna neman alfarma malam.
Wai munazara yake so ai da larabci?
Muna neman
Shi wancan munazara yake nema da larabci?
Akalla minti 30 haka.
A'a, in munazara yake so a yi da larabci, ku gaya masa duk wanda yake nema da a yi munazara da yaren larabci.
Amma Karatuka ga suna a YouTube.
A shirye muke. A shirye muke.
Masha Allah.
Eh.
To masha Allah, masha Allah.
Eh, za mu amsa.
Allah ya taimake ku, Allah ya tsare ku daga sharrin biɗa.
Za mu amsa, za mu amsa. Amma mu ai ɗariƙa, ni a ɗariƙa ban taɓa ganin wanda ya iya larabci ba fa.
A to malam ka gaskiya ga ni wallahi ni ma ban gani ba. Wallahi saboda muna ina bibiye da tsohon link ɗinka waɗanda kake lecture da larabci lokacin ana Sudan. To ina bibiya sosai, ina da suna aji sosai, ina jin daɗin su wallahi.
To jazakallah khairan, barakallahu fik.
Allah ya saka alkhairi.
Jazakallah khair.
Allah ya tsare ku daga sharrin biɗa.
Amin. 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 Jazakallah khair.
Nan mu zo ƙarshe ko?
Amin.
To jama'a, nan za mu dasa aya. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu. Su kuma waɗannan sai sun bayyana insha Allah. Eh, sai mu ga matakin da za mu ɗauka. Mutane malam suna ɗaukar larabci ilimi ne. Me tsokacinka?
Yan uwa, wato yana daga abu mai muhimmanci mu ahlus sunna.
Yanzu kama sun ga Sharu Ibrahim Salih yana larabci.
Ya Ya zama manufar mu shine shari'ar Allah. Tsare iyakokin tauhidi, tsare sunna, ba ta kariya a gurin al'ummar da suke da matsalarta. La'alla Turawa ne, la'alla Farisawa ne. Kowanne yare ne su kai musu, ka tsamar da al'umma daga duhu ya zama shine damuwarka, ba bayanin falalar kanka ba.
Ba wai kai Cewa kai ka iya larabci,
Ina ba da ka nuna kai ka iya larabci ba. Batun ka iya larabci kamawa ce lokacin da ta kama ana tsakiyar Larabawa. Da larabci aka yi karatu, ba ma a san lokacin da ake, babu wani takallufi ake ba, wani abu ne na nuna kwanji ba aka yi shi. Allah ake nufi, manufar shine tsamo wannan al'ummar da sai da larabci za su gane daga shirka, tsamo wannan al'ummar daga biɗa. Haka anan da muke da ake yanzu ba wani abu ne wai aka daina ba, kama take yi. Yau ba sai gobe ba, idan Malam Baffa isa wata ƙasar da zai yi da larabci kawai zai yi. Ba a mai wato kada ku mayar da yaran wai shine nuna wani abu ne na nuna capacity yadda wasu suka mayar da abin. Ku yi haƙuri yan wani ɗaliban ilimi. Wani hira ce da san ilimi, ya zama san ka ga ilimi ya zama hikim gaya ka shine tsare shari'a. In ya zama wannan shine manufarka, ba za ka damu da Malam Baffa da Allah ya larabci. Malam Baffa ya larabci, ku yi haƙuri, ba wai na san hirs ne ko ba ka bane ba, da ƙoƙarin ɗaguwar sunna akan biɗa ta murƙushe ta. Shine suke ganin a zo ai wannan dan a ƙara danne ta da wannan.
Na gane.
Idan da shi mai munazara shi ya ce ni da larabci za a yi, ya saka wannan sharaɗin. To lokacin sai ka ga abin a ƙasa, ba sai ka roƙa ba, ba sai ka tambaya ba. Da yawa suna magana hanni malam suna biyu abin na ga na taɓa maka magana irin wannan. Kwanaki dai da aka yi mun yawa ina ga na ɗan taɓe maka wata magana, ko ba ka bane ba?
Na
A yawa, saboda haka malam bai da wannan wai kwaɗayin a zo ko wani ya ce a zo malam da Allah a zo a yi nahawu mutane su gane ma ina aka nufa, biya ake lera bayani ake. Duk wannan abubuwan kama take idan karatu aka zo yi, wallahi za a ga
Yanzu ilimin nahawu. Ba yanzu muka ajiye littafi ba.
Yanzu muka aje shi. Wallahi yanzu muka aje tafiyar awa 2 da wani abu. Amma a hanya shine a hannunmu, da shi muka tafi a mota. Da shi muka tafi tafiyar awa 2 zuwa tafiyar awa 2 dawa. Yanzu na ga mutane za su gama ma kamar a wani yanayi daban dama, ko ba ka bane ba? Ba masaukin mu muke ba. Amma da littafin nahawun muke tafe, kuma ko jiya sai da na karanta, ko shekaran jiya sai da na karanta, kuma duk ana yin karatun. Amma me mutane suke ɗauka shine yanzu wannan sahar da wayannan arnan suka cika ta. Shi shine kun san malam yana kallon arnan nan fa sai ya ga cewa ku je ku yi ta kuskuren nawon ku ne ba za ku tare mutane daga shirka. Saboda haka ana yin karatun wannan duka ba wani abu bane ba. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu.
Jazakumullahu khairan.
Hayyakum.